Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkamu da sake saduwa a cikin shirye-shiryenmu da muke kawo muku daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku bayani ne akan sirrikan gyaɗa guda 9 ga rayuwar ɗan adam. Ga shirin kamar haka. Mafi yawa daga cikin mutane ba su da masaniya kan amfanin da gyaɗa ke da shi ga jikin ɗan adam. To amma ga su kamar haka. Na ɗaya, gyaɗa na kare mutum daga kamuwa da cutar bugawar zuciya. Wato na ɗaya, gyaɗa na kare mutum daga kamuwa da cutar bugun zuciya. Na biyu, gyaɗa na ɗauke da sinadarin vitamin B3 wanda ke taimakawa wajen hana mutum mantuwa. Na biyu, gyaɗa na ɗauke da sinadarin vitamin B3 wanda ke taimakawa wajen hana mutum mantuwa. Na uku, gyaɗa tana ɗauke da sinadarin phytosterols wanda ke kare mutum daga kamuwa da cutar daji. Na uku, gyaɗa na ɗauke da sinadarin phytosterols wanda ke kare mutum daga kamuwa da cutar daji. Na huɗu, gyaɗa tana kuma kare mutum daga kamuwa da cutar siga. Na huɗu, gyaɗa cikin yardar Ubangiji tana iya kare mutum daga kamuwa da cutar siga. Na biyar, ana samun sinadarin folate wanda ke bunƙasa kiwon lafiyar mata masu ciki. Na biyar, a cikin gyaɗa ana iya samun sinadarin folate wanda ke bunƙasa kiwon lafiyar mata masu ciki da yardar Ubangiji. Na shida, gyaɗa na ƙara ƙarfi a jiki. Na shida shine gyaɗa na ƙara ƙarfi a jikin mutum. Wato idan mutum yana mu'amala da gyaɗa yadda ya kamata kuma mastaɗatun, wato daidai misali, zai iya samun kuzari a jikinsa a kodayaushe. Na bakwai, gyaɗa tana bunƙasa girman jikin mutum, musamman yara, domin tana ɗauke da sinadarin protein. Na bakwai, gyaɗa tana iya bunƙasa girman jikin mutum, musamman ma yara, domin tana ɗauke da sinadarin protein. Na takwas shine gyaɗa na gyara fatar jikin mutum da hana shi saurin tsufa, saboda akwai sinadarin vitamin E a ciki. Wato ga masu son ba za su tsufa da wuri ba, ba sa son tsufa, to sai su jimi su jibinci yin mu'amala da gyaɗa. Kamar yadda muka kawo a wannan amfani nata na takwas cewa gyaɗa tana gyara fatar jikin ɗan adam ta kuma ainihin hana shi saurin tsufa saboda sinadarin vitamin E da take ɗauke da shi. Na tara shine gyaɗa na faranta wa mutum rai, musamman masu yawan fushi. Na tara shine gyaɗa na faranta wa mutum rai, musamman ga masu yawan fushi. To ina masu yawan fushi? Sai ku jimanci yin mu'amala da gyaɗa, wannan zai rage muku yawan fushinku. Sannan kuma abin da za mu ƙara a gaba shine gyaɗa da daɗin ci yayin da kake cin gyaɗa, domin Fulani ma kakanninmu suna mata ainihin a kirari da cewa ita sarkin daɗi ce, ba don ta yi yawa ba sai ɗan sarki. To wassalam, huta lafiya masu sauraro daga wannan ainihin a tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Wannan shine a taƙaice dangane da ainihin amfanin gyaɗa ga jikin ɗan adam.